Nafilan da ake yin ta a ranar Alhamis. Wannan nafila ne mai girma, mai daraja, mai alfarma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sallan duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi wannan sallan, Annabi ya ce Allah zai rubuta maka lada kaman ka yi azumin watan Rajab gabaki ɗaya. Kuma Allah zai rubuta maka lada kaman ka yi azumin watan Sha'aban gaba ɗaya. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai rubuta maka lada kaman ka yi azumin watan Ramadana gabaki ɗaya, in ji manzon Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah subhanahu wata'ala zai rubuta maka lada kaman ka yi aikin hajji cikakkiya cikakkiya gabaki ɗaya. Sannan kuma Allah zai sa a rubuta maka ladan hasana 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 masu ɗimbin yawa, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallan nafilan ana yin ta ne tsakanin azuhur da la'asar na duk ranar Alhamis. A cikin ko raka'an farko za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya Ayatul Kursiyu kafa 100. A cikin raka'a na biyu za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya Ƙul huwallahu ahad zuwa ƙarshe kafa 100. Idan ka idar za ka biya salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kafa 100 daidai. In ka biya wancan darajan da martaban da falalan ka same shi, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bar mu da manzan Allah. Allah ka biya mana bukatunmu saboda sirrin da ke cikin jikin manzan Allah. Allah ka kiyaye mana imaninmu. Allah ka tabbatar da mu a cikin masoya Annabi na haƙiƙan zahiran wa baɗin.